A yau rigimar mai zafi shine muka ga ya kamata mu kawo muku irin dambartuwar da yau aka fara ta sabuwar kuma tsakanin Ɗan Bello ne da Kwankwasiyya. Da sanyin safiya aka sami wani rubutu da Ɗan Bello ya yi a shafinsa akan shawara ga 'yan Kwankwasiyya, inda ya yi wani dogon rubutu yake cewa ya kamata 'yan Kwankwasiyya su farka yanzu, su kada a yi amfani da su a ci moriyar ganga a kau da koranta ko a yada kauranta. Irin dai wa'innan maganganun yake ba su shawara akan cewa su yi wancakali da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, inda wannan maganar nan da nan daga sakinta ta yamutsa hazo, inda 'yan Kwankwasiyya suke ganin to ai su Ɗan Bello ma ya ci musu fuska da zo ya dinga gaya musu irin wa'annan maganganu. Me ya jawo irin wa'annan maganganu haka daga dawowarsa daga Abuja, inda nan da nan suka dinga mayar masa da raddi akan wannan maganar da ya dinga faɗa. Suna ta farfaɗan wasu maganganu, suna cewa ai to ai tunda suka gan shi da Barau Jibrin, to dole sun san dole ma haka za a iya faruwa, an ɗauki kuɗi an ba shi domin ya tallata wannan wanda ake kan cewa ba ɗan Bello ba ce ba haka nuna ɓangaranci. Amma sai kuma wannan karan gashi dumu-dumu an ga kamar yana yin ɓangaranci a cewar wasu, inda wasu suka yi bincike suka ce idan da gaskiya ne ba cin hanci aka bashi ba, ba kuma kwangila aka bashi ba, a je a duba shafinsa da suka je Abuja, za a ga ba wannan hoton da suka ɗauka da Barau Jibrin da kuma sauran mutanen jam'iyyar matasa. Shi bai wallafa a shafinsa ba, wato shi Ɗan Bello. In aka kuma garzaya wato shafin Barau Jibrin, wato za a ga hoto har da Ɗan Bello a ciki. To wannan me take nufi kenan? Kaga da alamu akwai wasu abubuwa nan a ƙasa, wasu mutanen suke ganin cewa Ɗan Bello ya ɗauki ɓangaranci guda ɗaya har ya so mai masa aiki tun lokacin kamfen bai zo ba. A ɗaya kuma 'yan jam'iyyar adawa suna ta murna da irin abubuwan da ya faru, har Ɗan Bello yake sukar 'yan Kwankwasiyya da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya dai. To a yanzu dai ana ta dambartuwa a kafar sada zumunta wato ta Facebook. Amma kai menene ra'ayinka akan wannan maganganu da Ɗan Bello ya yi, inda ya ce ya ba su awa 12?